Wata kuma sai ta zo ta ce, wata kuma sai ta ce, in ka ce duka matan duniya, ka yi laifi. Akwai mata masu kirki, akwai mata salihai, saboda ba a faɗa ne. Mu muna tallatawa ne a midiya a yi, amma akwai matan da sun iya kyautata ma mazajensu. Amma nan ban ce wai sai kun gwada mini ba, amma mu muna tallata hajinmu ne, hajin addini, hajin hadisi, hajin gidan manzon Allah, hajin fiqi'u, hajin mu'amala, hajin zamantakewa, hajin Alqur'ani. Wannan shine hajin da muke tallatawa.
إن الإنسان لفي خسر.
Allah ya ce, to ga abin da dai an rama ya ja, bari in fassara muku.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ni dai wallahi ban gane ba har yanzu. Ni dai ayan nan ya ja, amma wallahi ban san ma'anan abin da yake nufi ya ja ayan ba. Ni dai bari in ba fassara shi ku ji shi. Yace wal asr, yace ina rantsuwa da karkatan zamani. Idan ba zamani ba, ina zaka zo kana riƙe da waya zaka yi tallanka, ka yi kasuwa, ka yi kasuwa da Dubai, ka yi kasuwa da Germany, ka yi kasuwa da Poland, ka yi kasuwa da India? Idan ba zamani ba kana zaune inda kafin shekara 30 baya, kai, inda ba don muna gani da a Indian film ba ana yin waya ba, idan ka ce ma mutane za a zo akwai waya da za a riƙe, wani zai ce ƙarya ne, aljanu ne ko ƙarya. Idan aka zo lokacin da aka zo Najeriya da aka buɗe wayan ma ba ta video call sai wane da wane. Amma yanzu za a yi video call, kana kallon mutum, kun gane, gashi nan kana kallon shi. Sannan ku tambayi 'yan jarida, su abun ya ƙara musu sauƙi ma da yawa. To inda lokacin nan babu wannan, da duk ba za a gani ba. Mace ga babban waya ba ta ma mijinta soyayya, ga duk alatun abin da maza za su yi na su ƙoƙari. To ke yanzu don Allah muguwa, sai na ja aya. Kafin ja aya, bari ku je wani assignment. Listen, listen to me very well. Listen to me, ladies and gentlemen. Ku saurara ku ji abin da zan faɗa yanzu. Don Allah, ke wani irin ni'ima ne kike so? Lokacin da zai aure ki, yayi da buga-buga, kila kodago yayi, kila aikin lambu yayi, kila keke napep yayi, kila tasi yayi, kila trailer ya bi, kila noma yayi, kila gwari yayi, kila kaza yayi. Kika sa shi ya je ya ɗauko sadaki akalla kaf a nan, daga wanda aka biya sadakinta 3,000, sai 2,000, sai 1,000, sai 5,000. To da aka biya sadakin, assignment, 'yan mata wanda kuke 15 years, wa shekara 15 yanzu, ai miji ya gama abin da zai yi. Kun sa shi ya je ya saya akwati. Idan ma akwatin roba ne ya saya, idan ma akwatin kwali ne fantimoto ya saya, idan ma akwatin maciji ne ya saya, idan ma akwatin da ya saya ya tashi ya saka zani, idan Holland ya saka zani, idan ya samu kuɗi ya saka super wax. Iyayensa ko kanninsa mata za su ce, "A'a, ya za ka saka kayan aure ba za ka dan saka leshi mai dan tsada ba, ba za ka dan saka atamfa mai dan tsada ba?" Ya saka kayan makeup. Ke wani irin muguwa ne? Har yanzu wani assignment kika ma mai gidanki? Don kin zo kin masa kunun bururu, shikenan kin taimake su? Kunun bururu. Ai daga cikin haƙƙin miji, kina ran aka saki a cikin wannan ƙugiya, kina aure kin shiga tarko. Motsinki, gabanki, bayanki, ma'ana movement naki left and right yana hannun ragaman mijin ne. In kina so ki shiga wuta, ki yi mishi tawaye. In kina so ki shiga aljanna, ki mishi biyayya. Me kike so ya miki? Ya saya miki akwati, ya saya miki kayan sakawa, baki gama saka kayan sakawan ba. Yanzu salon da aka kawo, har da Qur'ani ake saka ma matan. Kuma an saya mata Qur'ani, an sa mata izu 60, bata haddace izu 1 ba, balle izu 2 ba, balle izu 5 ba, balle izu 10, balle izu 60. Ga Qur'anin ta aje shi yayi dos, kuma in ba a saka ba ce har da Qur'ani. Ga darduma an aje mata, langu ya kawo mata kilishi. Ta tuna lokacin da yake kawo mata ana dalin dalin. Yanzu me yasa ba za ta dawo da wannan soyayyan ba? Sai ta ce, "Ni wallahi yanzu in yana zuwa ɓaɓɓata rai yake yi." Tana gaya ma ƙawarta. Sai wata ƙawanta ce, "Aure zai yi, ya fara ɓaɓɓata rai ko? Wallahi aure zai yi, aure yake yi." Menene, me kuke so a muku?